Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum nake cewa barkanmu da warhaka. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafe ne da magana akan mace idan tana son ka. Duk macen da take son ka so na gaskiya, ba wai don abin hannunka ba, za ta yi waɗannan abubuwa da zan lissafo. Abin da yasa na kawo wannan bidiyon saboda maza ba sa appreciating mata yanzu. Wani namijin baya gane matan shi na mugun son shi. Sai bayan ta mutu, sai bayan ta mutu za ka ga idan ƙila ya duba ya dinga aure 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 bai samu kamanta ba, sannan zai appreciating ɗinta bayan ta mutu. Wanda abin da ya kamata ya yi tana raye ne ta ji daɗi, ta ƙara ƙaimi da sauransu. Abu na farko da mace za ta yi, abubuwa guda bakwai za ni faɗa da mace za ta yi, macen da take matuƙar son ka za ta yi maka wannan. Za ta so ka, za ta so danginka, za ta so shiga danginka. Ba za ta dinga ɓoye kanta ba. Duk macen da kake tare da ita, ko a soyayya ne a waje, bata damu da ta san su waye danginka ba, ba macen aure ba ne. Idan kuma kana tare da ita, to tana nuna maka kai kaɗai ne fa ta aura. Irin wannan maganar da Hausawa suke cewa kai kaɗai ta aura, bata auri danginka ba, ba wai ana nufin ki auri dangin shi ba ne ke kuma. Ya kamata in mace na son miji ta so dangin shi. Za ta so danginka, ta so haɗuwa da danginka. Duk inda ta san za ta haɗu da danginka tana murna ta je wurin. Duk inda ta san za ta haɗu da danginka tana murna ta je wurin. Haka duk inda za ta haɗu da abokanan arzikinka za ta so ta je wurin, ba wai ta dinga ɓoye kanta ba. Abu na biyu shine za ta iya sadaukar da kowane iri abu ne domin farin cikinka. Za ta iya sadaukar da ko menene don ta sa ka farin ciki. Idan na ce za ta iya sadaukar da ko ma menene don ta sa ka farin ciki, ma'ana tana mugun gudun ɓacin ranka. Abin da ta tsana na ƙarshe a rayuwanta shine ɓacin ranka. Abin da ta tsana a rayuwanta, abu na farko da ta tsana a rayuwanta shine ɓacin ranka. So za ta yi komai don ta sa ka farin ciki. Za ta iya sadaukar da dangantakanta ma da ‘yan uwanta domin farin cikinka. Don ka nuna mata ba ka son yawan fita da sauransu, za ta haƙura ta zauna a gida. Kaga wannan babban sadaukarwa ne. Sai mace da take maka ƙololuwan so za ta iya yin wannan. Abu na uku shine za ta dinga kula da ‘yan uwa da danginka. Bayan son haɗuwa da su da take yi, za ta dinga kula da su, damuwansu zai zama damuwanta. Kuma duk wani nauyi naka akan danginka tana ƙoƙarin daidai gwargwado ta ga ta ɗauke maka wannan nauyin, tana ba su kulawan da ya kamata. Ba raini, ba wulaƙanci tsakaninta da su, sai san barka. Sai mace na maka wannan ƙololuwan wannan ƙauna za ta yi maka wannan, saboda akwai matan da za su ce ai ba zaman su nake yi ba. Gudun ɓacin ran iyayenka yana daga cikin kula da danginka. Ta ɗauki iyayenka kamar nata. Ba ta son ta yi abin da zai ɓata musu rai, ko kai ne ta ga za ka yi abin da zai ɓata musu rai ko zai ɓata ma danginka, ‘yan uwanka, yayyinka, ƙannenka rai, za ta yi ƙoƙari ta hana ka yin wannan abin. To sai mace na ƙololuwan ƙaunarka za ta yi maka wannan. Abu na huɗu shine za ta karɓi tsarin rayuwarka. Idan na ce za ta karɓi tsarin rayuwarka, shine akwai namijin da shi a rayuwar shi in ya yi sallan asuba ya gama bacci, ya gama bacci kawai.
Next thing, shi abin da yake so ƙila ya tafi jogging ne, ko kuma a'a, ya yi wanka, ya breakfast, kawai dai ya gama bacci. To ita kuma ƙila irin mai baccin nan ne, to za ta yi adopting wannan rayuwan naka saboda ku zauna lafiya. Sai mace na matuƙar son ka za ta yi maka wannan. Ba za ta damu da a'a, wannan yana takura mun ba, a'a, kaza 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 kaza. Za ta yi ƙoƙari ita ma ta zama in ta yi sallan asuban nan ta gama bacci, duk abin da kake buƙata, kayan sa wanka, ruwan wanka, breakfast, komai za ta yi ƙoƙari ta tanada maka. Abu na biyar shine za ta dinga alfahari da kowane mataki na rayuwa da kake ciki. Ko ya kake cikin tsananin tsananin talauci, za ka ga mace tana alfahari da wannan matsayin naka. Kullum tana nuna maka ita fa tana alfahari da kai, kai namijin duniya ne, in ba kai ba waye zai jure wannan abubuwan da yake faruwa da shi a rayuwa? Irin in ta shiga cikin mutane za ta dinga kambama ka, tana rurrufa maka asiri, tana appreciating ɗinka, tana alfahari da kai, tana matuƙar alfahari da kai. Ba ta nuna maka damuwan wai yau ka shiga wani hali, kana cikin rashi ko wani menene. Hasali ma sai dai ta dinga ƙara maka gwiwa a cikin halin da in kuma dama kana cikin wadata, za ta nuna maka tana alfahari fa da wadatan nan da kake da shi. Za ta ɗora ka akan hanya yanda za ka yi ka tafiyar da wadatan ka ma 'yan uwanka su ƙaru da samun ka. To sai mace tana matuƙar son ka za ta yi maka wannan. Za ka ga wasu matan ma saboda son da suke mazajen, har idan 'yan uwan mijin sun tambaya irin in wane ya zo ki ce mishi da Allah muna buƙatan kaza, in tana da shi za ta ce ai ba ma sai na gaya mishi ba, kawai gashi. To sai mace fa na maka wannan ƙololuwan so, za ta yi maka wannan. Abu na shida, za ta dinga tare maka mutuncinka, tana ƙoƙarin ɗaɗɗauke masa kamar yadda na faɗa na biyar, za ta dinga ƙoƙarin ɗaɗɗauke maka wasu nauyi da ya rataya a kanka. Misali kamar cefanen gida, za ta dinga ƙoƙarin rage maka wani abu, misali ko abin da bai zama wajibi ba, ta nuna maka ai wannan ba dole ba ne sai ka yi wannan, mu yi abin da yake wajibi, ka gane? Da irin waɗannan abubuwan, ko in danginka na buƙatan abu, kamar yadda na faɗa, za ta iya ɗauke maka wannan nauyin ta yi musu ma ba tare da kai ka sani ba. Abu na bakwai, wanda shine na ƙarshe a iya lissafi na, za ta dinga sauraron ka, za ta baka full attention. In ni ban san yadda zan kira full attention ba, da za ta baka hankalinta, za ta tattara hankalinta gaba ɗaya, rayuwanta da tunaninta zai zama kai ne. Me za ta yi ta faranta ma rai, me za ta yi ta kare ka daga cutuwa daga wani abu. Idan kana buƙatanta, she's always ready. Idan wani abu kake so, she's always there. Wannan shine ake kira so. Akwai mazaje da suka samu mata irin wannan da na lissafo har da ƙari 100%, amma ba su sani ba fa. Ƙila wannan bidiyon nawa zai ankarar da su, su yi appreciating matan da suke tare da su masu son su domin Allah. Kaga mace na ta haƙilo, mace in tana da miji fa, wallahi wani sirri da baku sani ba, mace in tana son mijinta, kowane motsi na rayuwanta mijin nan na nan a zuciyanta. Kowane motsi na rayuwanta mijin nan na nan, mijin nan na nan a zuciyanta. Tana ƙoƙarin yanda za ta yi ta faranta mishi rai, ba ta so ko kaɗan ne ya same ta da wani kuskure. Tun safe in ka fita har ka dawo, tunaninka take yi, tana tanadin abin da in ka shigo gida za ka gani ya sa ka farin ciki. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, da fatan za mu tara a bidiyo na gaba.
Kamar kullum, sunana Fatima Jibrin, nake cewa idan kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun. Sannan idan bidiyon nan namu ya ilmantar da kai, ka danna mana thumb up. Mun gode.